To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a ranar dai, kun ji mun dan tattauna da wato dan digiri yoga ni, kuma ga wani babban bako na wanda shi ma kuma za ku ji mu da shi, wanda shi ma ya daɗe wato yana ba da gudunmawa akan harkar wasan gargajiya, wato Kada Dama Ruwa. Sani Kada Dama Ruwa, wato wanda ya yi wa ɓangaren kudu shi ma yaƙi a harkar dambe, kuma shi ma yanzu gashi da babban amininsa, abokinsa, wato ɗan digiri. Shi sa na ce to bari in haɗa su ga baki ɗaya mu tattauna tare da su a wannan lokaci. Kafin mu samu lokaci zan gayyato muku su har ofis ɗina, kuma za mu kuma zama insha Allah rabi wannan hira kun dinga jin mu da su a lokaci kan lokaci lokaci in Allah da. Wato Sani Kada, zan fara da kai kafin in ce komai. Mutane da yawa sun san ka a baya da gudunmawar da ka baya akan harkar wasan dambe, amma kuma yanzu gashi ka daina harkar wasan dambe. Amma kafin in ce komai, a gurguje ina so ka ɗan yi wa masu saurare jawabin a inda aka haife ka da inda kake.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sai ka ɗaga murya.
Na gajiya.
Awa.
Gari.
Na'am.
Ni an haife ni a Kano.
A Kano.
Kano kuma a Brigade.
Na'am.
Brigade din ma a Kwana Hudu.
Na'am.
A nan aka haife ni, na yi makaranta a Kabara Goje. Daga makarantar nan Allah ya sa muka ba makaranta muka fara yawon dambe.
Na'am.
Na fara dambe a Cizgadi.
Na'am.
Daga Cizgadi kuma na dawo Kuis.
Na'am.
Daga Kuis kuma shikenan.
To daga Kuyus misali, Sani, wani abu ne baka sha'awa ka shiga dambe?
Abin da ya ban sha'awa dambe tun muna musu ne. Muna rare muna musu ne. Ana musun wane su dan kwalle su mati su aure kila. To tun muna nan muna musun wannan.
Na'am.
Allah ya kawo irin mutu na unguwa, aka ce wani zaka iya dambe ko baka iya manci, zan iya. Sai na shiga. Ran na shiga na farko muke dambe da wani ana ce mai na Efa Lala. Shi ne dambe na farko. Muke dambe da shi ba kisa.
Na'am.
Washe gari muka kara yi da shi.
Na'am.
Banda ka wannan sai ta bai ta tafiya. Sai na bar gari.
Na'am.
Na tafi Wudil. Na tafiya Wudil can da akwai abokan yan dambe su Ashimu Nasara Godel. Su Canja na Zaria. Su Dan Awwalu. Su Yagon Batirawa, duk dai ga su nan wannan tsofaffi irin da wajen da muke buga da su.
Na'am.
Tun ina muna yi da wannan, muna yi da wannan, Allah ya sa a cikin wajen gidan Shagon Batirawa. Muna ta gidan da Shagon Batirawa, ana baran iya baran iya ba sai ga mun yi. Shi ne zama abokin dambe na. Daga nan sai na bar gari. Muna zaune nan muka dawo Kano.
Na'am.
Sai Allah ya kawo shagon Romu Rege, yaro Romu Rege.
Romu ne ga.
Sai ya ce min wane ai tunda kana ƙarfi ka zo mu bar garin nan. In ka bar garin nan zaka ci abinci a dambe. Ki ce ai ka san iyaye na ne ba su nan tafi ba, amma zan tambaye su. Muna aka je nan tambaye iyayen suka ce min to ka tafi.
Na'am.
Bar sa'a.
Na'am.
Ran da muka je garin nan ce suna damba da yagun wakala. Yagun wakala ya buge Bala Kaura, ya bubbuge su, sai suka ce min to kaga wannan shine muke so ka damba da shi. A ran da je garin nan, a ranar kuma muke yagun wakala. Bayan kwana biyu muka ƙara damba da shi, ƙara buge shi. Daga nan dambe ta ɗaukaka a kaina. Kowa in yi zuwa a arewa su tuno Kano ma su wane da duk abokan da muka sai irin da manyan nan.
Wanda kuka yi wasa da su.
Yauwa, ba wannan ban buge ba. Irin su yagun nan mai ango, irin su nan naka, irin su naka ma, irin su yagun Bacirawa, irin su aure agogo, duk dai ga sanan irin manyan nan.
Wanda a lokacin ku wanda dai kuka yi wasa da su.
Yauwa.
To Sani, a wannan lokaci da ka fito yaƙi kuma Allah ya sa wasan ya karɓe ka, kai wannan kashe-kashe na wasan dambe. Wanne dambe ne tun da ka tsallako ka bar jihar Kano ka tafi na ba, wanne dambe ne ka yi shi ka sha wahala damben?
Eh, gaskiya dan ba ko na sha wala har wadan guda uku ba.
Na'am.
Kaga na farko mai Sanin Sangwa.
Na'am.
Wanda tun a kudu ba mai iya kama shi. Da kudu zuga ni na kama shi. Muke dan da shi, Allah ya baje na sa na shi a wahala sosai.
Na'am.
Amma na biyu kuma na ji daɗi. Na uku kuma dambe na da Aure Dan Zuru.
Na'am.
To daga kan Aure Dan Zuru su kaɗai na san na sha wahala.
Na'am.
Amma daga baya akwai ɗan damben da ya fito ma ana cewa shi bai da dambe da ko bai da Jafaru. Sanin nan kan dai. Wannan bawan Allah ni na komai dambe. Duk wani dambe ga sani sani yake yi. To akai na koyo shi.
To yanzu misali kamar inda ka lissafo wannan mutum ukun, za mu yi maka tambaya a kansu. Wato na farko Sani Sangon, a wanda ka ce ka sha wahala a damban sa, ya damban ku ya kasance da kai da Sani Sangon? Ka kashe shi ko shi yake bin ka kisa?
A na kai shi.
Na'am.
Na mai ɗaya, shi ma ya min ɗaya. To banda shi sai Aure Dan Zuru.
Na'am.
Ya min kisa biyu, na mai kisa ɗaya. To shi kenan.
To shi Sani Gidan Ɗan Kande, ya damban ku ya kasance kai da shi?
Har yanzu ba mu taɓa yin kisa da shi ba. Tun gidan da shi kowane ɗan damben ka tambaya ya san halin mutane ɗan gidan kan dai.
Duk wanda zai dambar Sanin Gidan Kande in ba da ni ba jin daɗi.
To Sani Kada, misali idan Sani Gidan Ɗan Kande ka gan shi, kana jin gaban ka yana ɗan faɗuwa haka in zaka shiga dambe koya?
Wallahi ba Wani gaba, wani faɗo gaba. Saboda na kashe ma shine abokin dambe na kirki, tunda shi baya gudu. In dai zai damba Sanin Gidan Kande shine namiji. Saboda in zaka damba Sanin Gidan Kande, to ka tabbata zaka dambe. Kowa ya ke ka take damba Sanin Gidan Kande, to ka san ka take damba da namiji.
To Sani, a damban da ka yi, misali kamar nasarori wanda ka samu da ka fito, wani kisa ne wanda aka taɓe ma wanda ba za ka taɓa manta da shi ba a rayuwarka na dambe?
Gaskiya akwai kisan da Tuno ya mun.
Tunau?
Tuno ba go ba. Tuno Kano ma shi ya mun kisan da ban taɓa manta da shi ba.
A ina yi ma wannan kisa?
Kamar Budget. Saboda da na gama tara mai gajiya sosai, kamar na ga wannan bige shi. Lokaci da kowane je na zauna. Kuma na wannan ban gasa ne ake irin
Zama kai ko kuma kwanciya dai kai sosai?
Kowane dafa. Ban gasa ne yake. Ana Allah Allah ke mutum ya ci ga wannan gasar, kuma na je zafa nuna na gama gajiya ta yawo. Shi bai dafa ba, ni kuma ne ban na je duka kawai ban wajen dafa nuna.
Ka dafa saboda tsabar gajiya.
Saboda tsabar gajiya.
To Sani, kai kuma wani kisa ne wanda ka taɓa yi wa mutum wanda ka tausaya masa a dambe wanda ba za ka manta ba?
Ai akwai na
To wanne ka fi gani a idan ka har yanzu wanda baka manta da shi ba?
Akwai naka.
Na'am.
Akwai Nasiru Filo. Akwai wani ana ce mai na wannan dan gurma dan. Ga sunan shi, ni wallahi sunan shi ne ma yake dan kwantar mun, saboda na taɓa mai kisan wanda har mabakin kisan da na mai wannan wallahi. Ni wallahi ga sunan shi nake dan mantawa a raina. Wani an dama da shi.
To yanzu da ka ɗauko mana a cikin kisan nan, wanne kake gani a hannunka wanda ya yi muni, wanda har yanzu kai a ranka in ka tuna munin kisan baka jin daɗi kai kanka?
Akwai jikin shago.
To.
Wannan jikin shago wannan ganye tabbas in ga saboda har magance akan duk kisan da na mai.
Har makan cewa yi Saboda kisan da kai masa.
Wallahi. Kisan da mai wallahi har magance yi.
To Sani Kada, a wani gari ka fi jin daɗin yin dambe?
Gaskiya Huntuwa. Gaskiya da ina in dai dan bazan yi daga Huntuwa sai Marabar Jos.
To ka fi samun kuɗi ne a Huntuwa ko a ina?
Eh, gaskiya Huntuwa da Maraba na fi samun kuɗi. In ji zan yi dambe a Huntuwa, na fi samun kuɗi a nan gurin gaskiya domin Allah. Dama masu dan ba a Huntuwa nan da kan sai wannan.
Eh, shi abokinka wato dan digiri, za mu ji kansa yanzu kafin mu yi wannan. Wato Sani, mun ga cewa kowane ɗan dambe yana da waya. Idan an zo zaka ga cewa idan kana so ka yi dambe da wancan baka jin daɗin dambe da shi, in ka gan shi ma wani zubin sai ya hana ka tubewa a gida. Ko wane ne wayar ka wanda kake dan jin tsoron sa misali? Dole akwai, ana samun ɗan dambe dole ba zai rasa waya ba.
Eh, gaskiya ne.
Saboda baka san amfanin ta ba. In ka san amfanin ta, zuwa za ka yi wani ya koya maka.
Wayar.
Wannan wayar da ka sani ko? Akwai dole a damben ka can ga wannan dole kai waya. Kuma irin su Laulan Kagara. Irin su Umar Mugu. In ka gansu dole in zaka yi dambe da wannan ya gama kai hawa wannan sun ƙarfin ka. In suka riƙe ka ma ka tabbata kana ganin ka sun ƙarfin ka.
To yanzu kada akwai masoyanka wanda yanzu sun gan mu da kai da babban abu aminin ka wato a dan digiri wanda muke tare da ku yanzu a nan, me zaka ce musu?
Gaskiya ina ga masoya na murna. Mun daɗe mu da wani ma zai mamaki ke ma yin gin a nan. Ina kowa sannan.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kamar yadda kuka ji mu da shi a wato Sani kamar in Kada kenan, wanda a yanzu ya ajiye wasan dambe, amma ba mu sani ba tunda muga yana dan kiwo a gidan dambe ko ganga za ta sa ya tuɓe rigarsa, ba mu sani ba. Ya kake ganin yanzu makaɗa dai mun san cewa in gangan nan ta shiga ka tuna da maybe mu ga kaya da rigar ka kai ma, ko ya kake ganin hakan ba?
Ai ba san ba.
Eh.
Ai makaɗin ba san ba.
To ai ba sai ita ganga ai ta san ka.
To ai su makaɗin in ka ce wani ne ni ya sai tambaya.
Eh. To yanzu misali yanzu ka ji an ɗauko kiɗan ka misali ko Sarki Usaini baya nan? Sarki Usaini ya san ka. Kuma in ya baga ma ganga ka ji ganga ta ratsa ka, kana ganin ba za ka cire riga ba?
Na zo gidan mana da an kalla.
Eh. Ko ba ka yin kallo da ai kana dan shigowa wani zuwan ai zumunci.
Eh, da dare ke zuwa yi.
To shi ke yanzu misali sai aka ce Bashir Ɗanliti ya ce yau bari ya ganka ka shigo, ce bari a yi ma kiɗa ka zo ko a sa maka wasu kuɗi masu yawa, akwai tsofaffin bataliya wanda har yanzu suna nan a zaune, za a iya cewa ka zaburo, yaya kake ji a ranka, za ka fito ka yi damban?
Duk wannan barin iya ba.
Eh.
Inda kuɗi ne Allah ya Gabaki ɗaya.
To ka haƙura da damban ne? Ba ka sha'awar sa yanzu?
Wallahi ba na sha'awar sa.
To yanzu kana da ɗawan da kake sa ran yayi damban nan gaba?
Babu.
Dan ne babu ko kuma dai?
Akwai ayan da yawa manya manya.
Eh, ko baka so su yi?
Ba na so.
To saboda me ka baka so su samu gadon gidansu?
A'a, a ganin gidansu wannan ina ai ba su riƙe ba. Ayana ko ne kasuwanci kamar ka san makaranta ba kasuwanci.
To yanzu kai ka haƙura, kai baka so ɗanka ya gaje ka a harkar dambe? To ba sauraron mu dai Sani kenan wato Kada kenan kuka ji mu da shi muka tattauna. Yanzu kuma ga babban aminin sa wanda muke tare da shi, kamar yadda kuke kallo su biyun dai suna tare. Kuma a wannan kun ji hirar mu da wato dan digiri kamar muka fara yi muku ita, amma ba mu yi ku ita da yawa ba saboda sakamakon a lokacin muna ta dan zafi zafi, yana so zai shiga gidan dambe yayi wasa. Dan digiri, Mun san ka da ƙoƙari da kai akan harkar wasan dambe, kuma mutane da yawa suna nan har yanzu so suke su ji doguwar hirar da muka ne musu alƙawari na ce za mu yi da kai, kuma ba dai lokaci, amma yanzu ma za mu taɓa kuma fusgo wasu guraren kafin wayannan. Wato ɗan digiri, akwai wa'inda ka ci da yawa a manyan dambe wanda ana ganin cewa girman kama bai kai kai dambe da su ba, kuma kayi ka bibbige su. Wannan nasara da ka samu a wannan lokaci ka yi, me za ka ce wa al'umma a wannan nasara da kai? Ko kuma mu ce kafin in ce komai ma akan wannan nasara, wasu sun san su, wasu ba su san wa'inda ka ci ba. Akwai manya-manyan 'yan dambe wanda ana ganin a wannan lokacin ba ka idan ba da su ba, kamar aka ce su Mamman Raba Gaddama, wanda ana ganin kai dai ɗan ƙarami ne a wannan lokacin, ko a ce baka wannan ba, su Bahago, su Bala Yaro, su ɗan Kwalli, su ga su nan dai da yawa, su Sani Yaron Mamman, duk a lokacin da kuka yi wannan damba da su da abin da ya kamata. Yanzu me zaka ce wa al'umma a wannan zamani naka wanda ka ci wayannan manya?
Mai lokaci ne, duk abin da mutum ya sa kanshi a rayuwa ta duniya.
Na'am.
To tabbas in dai har ka sa kanka Ba cuta kake ba, ba cin mutuncin wani kake ba.
za ka yi. Na'am.
Ubangiji Allah gafurur rahim ne, Allah mai taimakon bawansa ne.
Gaskiya ne.
Tun ina yaro, na gama primary school, ina form 2 that time.
Na'am.
Babana ya rasu. To rasuwan babana, ina kiwon kaji a gidanmu. Kajin agric ɗin nan. Sun girma manya-manya wanda ya kai ya kawo wani ma zai saya 5,000. To sai aka turo wani ya zo ya, ita matar da take bi na ita ce ta sa ta turo wani ya zo ya ɗebe farin, ya ɗebe kajin gabaki ɗaya.
Kajin.
Ya tafi da shi.
Aka tafi da su.
Kayan sawa ko me an
a wannan lokaci. To yanzu misali a wannan lokaci, ɗan digiri, mun san cewa yaƙin da kai na dambe da ka fito, mun san cewa jarumi ne kai sosai. Wanne kisa ne wanda ba za ka taɓa mantawa ba wanda ka yi wa wani babban ɗan dambe a ranka?
Suna da yawa wannan.
To wanne ne wanda ya tsaya ma a rai, wanda yana nan a kanka baka manta shi ba?
A'a, na san Mamman ba zai manta da ni ba. Dan Kwalla ba zai manta da ni ba. Me yake da suna wannan mai caka?
Eh, sanin gurma ɗan.
Ba sanin wurin ma.
Babban wando.
Wani bahago ne a wajejen ɗan dimi. Kai, yan damban suna da yawa ba.
Wanda ka ci.
Wallahi Wallahi kowanne idan ya ji labari wataƙila ɗansa zai turo min akan ya zo ya dama, kuma ni mai raba wa kowa ne.
wanda ba za su manta da kai ba. To ɗan digiri, misali akwai wani ɗan dambe wanda yau za a ce ka fito fili kana ɗan jin tsoronsa ka tuɓe akan ka gan shi akan harkar dambe?
Wallahi wallahi babu. Alƙur'an duk wanda ta kama aka haɗa ni da shi, alƙur'an zan yi damba da shi. Wani mahaukaci aka, me yake da suna ne?
Ɗan gurma ne?
Wani ɗan huntuwa. Iya nan wani mai jiki bahago. Ya ninka ka biyu.
Tare na Isa.
Ba sare na Isa ba ne. Wallahi wallahi ya yi biyunka.
Tare na Isa ne.
Kowa ya ƙi damba da shi. Muka tare na tare shi kuma muka yi damba. In a ce ya zo nan, wallahi ba mu yarda da
Ɗan digiri. Ɗan digiri, akwai Umarun Bayo Bahago. Ya dambon ku da shi?
Umarun Bayo.
Kama da Umarun Bayo Bayo.
Bahago ko?
Eh.
Na kashe shi.
Ka bige shi.
Na je an bubbuge.
Ba kaɗan ba ma.
Ka bibbige shi ba ma kaɗan ba.
Na kashe Umarun Bayo.
To yanzu ɗan digiri, misali mun gare cewa mutane da yawa sun san jarumtar da kai a baya, kuma yanzu sun ga cewa da ana tunanin ka haƙura da ba, kuma yanzu an ganka ka da niyyar ka yi dambe. Wai wani abu ne da ke dambe?
Na gode wa Allah. Dawowa ta aiki harkan dambe saboda in tsare mutuncin kaina. Shi yasa na koma aikin.
Na'am.
Saboda daga Maiduguri.
Eh. Ina da wani ra'ayi kamar a ce ku 'yan Maiduguri da ku je ku yi maula, wanda ku fito ku nema da ƙarfin ku ku ci, ko da jikinku ko da guminku ku yi wannan dambe, ko ba haka ba ne ba?
Oga, to me ya fa hakan?
Eh, gaskiya haka shine daidai.
Gwara ni kyautar wa wani.
Yawwa. Yawwa, ka kyauta wa wani.
Wallahi wallahi.
To yanzu a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To ya na iya. Rayuwa ce ta duniya ta kawo haka.
Ga ka ga abokinka wato Sani Kada. Sani Kada, ga ka ga shi ainihin a wato babban amininka, abokinka, wato shi ɗan digiri. A Sani, a yanzu tunda mun ɗan tattauna ɗan digiri, kai ma mun ƙara dawowa kanka. Sani, yanzu a kusan ƙarshe ƙarshe me zaka ce?
Ai abin da ke son gaya ma, akwai inda man da na manta ban gaya ma irin kisan da na musu ba. Akwai irin su Sani Mamman, irin su Tinnaka, irin su mai ban wando, Irin su Lawali dan Dame, irin su Bagon, irin su na ya wannan, duk ba wanda ban wa kisan da ban manta ba su iya manta da ni ba. Ko yanzu ne ganin sai ya riƙe baki.
Shi Sani Yaron Mamman, eh. To shi Sani Yaron Mamman ya taɓa bige ka?
Bai taɓa bige ni ba.
Bai taɓa bige ka ba, amma kai ka masa kisa ya kai biyu?
Ya bi bakwai ma.
Ya bi bakwai?
Wallahi. Ina kamar ya ta ma nage ya bi so bakwai. Da ka san da muke sakawa ya dawo hagu. Tun ya sa da mun yanzu ya dawo hagu. Da muke sakawa.
To yanzu kada mun ga dai Sani da lafiyarsa da ƙarfinsa, Sani Yaron Mamman kuma yana nan har yanzu a cikin filin gidan damben nan. Kamar wannan kashe-kashe da kai wa ainihin shi Sani, yanzu in ya ganka, in ya fusata ya tuba riga ya ce shi ko mota ce a samu kai da shi, yaya za ka ji?
A'a, ni na ana ko za mu zama ana ƙarfin Sani ne, amma barin iya ba. Amma barin iya ba.
A to shi ya ce fansarsa bai bata ba, kai in ka riga ka tafi da fansarsa, shi ya ce bai bari ba fa.
Ya to ai zan yi haƙura da dole tunda ni ba yi zan yi ba. Ga tunan ai ga irin su Sufiyanu. Ga wani adi yaran mu ne zai iya su. Ga Sufiyanu nan, ga yaran nan su kato mai ƙarfi, adi yaran mu ne wannan. Amma ni yanzu gaskiya.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ga ni ga ɗan digiri da ni da wato shi kansa Sani, a wato kamar yadda kuka gani mun tattauna wato da su a wannan guri. Kuma insha Allah rabbi jefi jefi wani lokaci za ku kuma jin mu da su in Allah ya. Kada ku manta da ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kuma ina tare da su wayannan wanda suke shahararrun wannan wasa a wannan lokaci. Kuma ku ci gaba da biyo mun, Allah da za ku dinga samun hirarraki daban-daban. A Sani, wato mun gode, Allah saka da alkhairi. Kada kenan ga kuma ɗan digiri mai dambe shi ma kuma mun gode, Allah saka da alkhairi.